Assalamu alaikum uwa, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna A Zatona kashi na 53. Wanda marubuciya Jidda Lawal ta rubuta muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Wasa-wasa fa ƙaramar magana ta fara ƙoƙarin zama babba. Shi kenan a wannan gidan yanzu babu wadda yaya yake ganin tsakiyar kanta da gashi sai Rahima kawai. Lokacin da girki ya jiyo kaina sai da na ƙara raina kaina. Ranar yaya bai shigo gidan ba sai can bayan isha'i. Na mishi sannu da zuwa ya amsa ciki-ciki ya shige can ƙuryar ɗaki. Ban yi fushi ba na bi shi a cikin na ce mishi ga abincin shi fa. Sai ce min yayi ai ya ƙoshi. Na ce ka ci abinci ne a waje kuma cikinka ne a ciki. Sai ya ɗago ya kalle ni fuskar na a cune, to wai idan ma na ci abinci ko kuma na kasa ci menene matsalar ki a ciki? Da ya ga na yi shiru ina kallon shi ban ce komai ba sai ya wawuri towel ɗin shi ya faɗa ban ɗaki. Yana mitar duk na bi na tsangwame shi sai ka ce wani ƙaramin yaro. Na tsabga uban tagumi har ya fito daga wankan ya same ni a yadda ya bar ni. Bai ce komai ba ya fara shafa mai. Na ce mishi yaya ko dai wani abu ne maka ne, idan ma haka ne don Allah ka yi haƙuri ban san na yi hakan ba. Murya ciki ciki ya ce to ni na ce kin min wani abu ko kuwa dan dai shi mutum ba shi da damar ya ce ya ƙoshi da abinci sai a hau tuhumar shi wani ƙaramin yaro ne ko me. Gaba ɗaya sai na ga kamar yayan an canja min shi da wani daban wanda ban sani ba, wanda ban san komi nashi ba. Na ji ƙwalla ta fara cika min idanu. Sai ya dakata da abin da yake ya kama baki yana kallo na ya ce to yanzu kuma me na miki da za ki sanya ni a gaba kina kuka? Na girgiza mishi kai alamun babu komai. Ya ce abinci ne dai ko bari in zo in ci shi kenan. Na gyaɗa kai da ina ɗan murmushi ina share ƙwallar da ta fara zubar mun. Bayan ya gama muka rankaya zuwa falo na zuba mishi abincin kaɗan ya ci ya kan bai dame ni ba. Cin kaɗan ɗin ai ya fi rashin ci gaba ɗaya. Anan na bar su shi da matan shi suna shan hirarsu. Har yanzu dai jiya yau bata sake zani ba. Ita kanta Amira na kula hakan ya dame ta bata fito fili ta faɗa ba ne kawai. Da na koma falo ban zauna ba sai na shige can ciki na kwanciya ta. Har yayin ya shigo shi ma ya gama duk abin da zai yi ya hayo kan gadon ya kwanta. Ganin ya juya min baya ba tare da ya ce komai ba ya sa na gangara zuwa gefen da ya kwanta. Ni ma na kwantar da kaina a kan kafaɗar shi. Daga farko cek ya yi kamar wanda lantarki ta ja sai kuma ya saki jikin shi. Ana jimawa na ji ya zame ya ƙara matsa can gefe guda. Wani irin mamaki ya zo ya takure min a cikin maƙoshina, wata ƙwallar ta sake ciko min idanu sai ni ma na juya mishi baya. Zuwa can cikin dare na farka na gan shi zaune a gefen gado, idanun shi kur a kaina kamar wanda ya nisa cikin dogon tunani. Ban nuna alamun na farka ba na ci gaba da kallon shi ta cikin ɗan hasken ɗakin har bacci ya sake kwashe ni. Har na fita daga girki na sake shiga wani bata canza zani ba tsakanina da yaya. Hankalina idan ya yi dubu to a tashe yake. Wannan shine karo na farko da na taɓa fuskantar ya ce juyin baya daga mijin aurena. Bana fatan kuma hakan ta ƙara faruwa ko da wasa ne. Yadda yake yi kamar duk duniya babu abin da yake jinin ya gani kamar ni shine ya fi tayar min da hankali. Nan da nan na yi rama. Yanzu na samu yana cin abinci na ba tare da ɓacin rai ba sannan yana dawowa da wuri ranar girki na. Daga wannan shi kenan idan ma na samu ya amsa min gaisuwa ta da sannu to na ci sa'a. Idan na ji daɗi ɗaya ne duk da dai ba abin jin daɗi ba ne. Ganin cewa ba ni kaɗai hakan take faruwa da ita ba har da uwar gida Amira duk da cewa dai ita yana ɗan ɗaga mata ƙafa saboda cikin jikinta amma dai babu ƙwara. Hakan ya tabbatar min da cewa lallai da wata a ƙasa.
Ta fannin addu'a da kula da jiki. Ina iyaka ƙoƙari na dama sai ƙara dagewa da na yi. Takanas na ɗauki kafa na je Suleja wajen Malam Ali da yake ya daina kawo mana rubutun da yake kai mana duk sati. Bayan mun gama gaisawa da mutanen gidan aka min jagora zuwa inda yake karɓar baƙin shi. Mun jima muna hirar yaushe gamo, da ƙarshe dai na miƙe ƙafa na mishi bayanin abin da yake tafe da ni tun daga ranar da abin ya faru har zuwa yau. Nan ya bani wasu addu'o'i ya ce lazimci yinsu, shi ma kuma ya ce zai dinga taya mu. Ya ƙara da cewa ko matsalar ta ko ta 'yan boko sai ku ce ba ku yarda da sadaka irin wadda ake raba yaranmu ai yanka da sauransu ba. Ita kuwa sadaka abu ce mai kyau, ko da wani abu mummuna bai faru da kai ba takan kiyaye mutum daga munanan abubuwa da dama. Hakan kuma tana tsare shi daga kambun baka, sihiri da sharrin jinnu. Baka san bakin mutane ba, akwai wasu zaɓaɓɓu a cikinmu da idan suka yi mana addu'a za ki ga kamar da bakin 'yan amin suka yi ta, Allah ya karɓa, shi muke rarrabawa saboda ba mu san inda albarkar take ba. Na gyaɗa kai cikin alamun fahimta na ce, haka ne malam, mu ma ɗin muna kwatanta yin hakan, amma za mu ƙara zage damtse in Allah ya yarda. Yanzu zan bayar da kuɗin sadakar kafin in tafi, in ya so sai a yi duk abin da ya kamata dai. Ya girgiza kai, kada ki damu 'yar nan, babu abin da zai gagara da yarda Allah. Yaran nan namu ne, dan abin da ya rage kuma bai fi ƙarfin aljihunmu ba, saboda haka za a yi duk abin da ya dace. Ke ɗin ai ɗiya ce a wajena. Jinin Malam Audu tamkar jini na, haka na ɗauke su. Na yi murmushi na ce na san da hakan malam, amma duba da cewa sadakar tawa ce me zai hana ka bar ni na bayar da kaina. Bayan je ka dawo dai dole na sakar mishi na mishi godiya tare da mishi sallama na tafi. A cikin gida na bi duk iyalan gidan da kyauta har ma da almajiran kafin na fita waje inda Balarabe direban gidan yake jira na ya ja muka koma gida. Da yake aikin safe nake sai na tashi da wuri tare da turawa yaya saƙon zanzo wajen Malam Ali wanda ya tura min da to kawai. A kan hanya ya tsaya na sayi fresh bread da vegetables duk da ranar ba girki na bace. Na ji ina marmarin yin salad. Tunda na fara ɗaukar albashina na daina jiran yaya ya mun ko ya bani wani abu. In dai na ga babu abu kuma ina so to ko kuma zan yi amfani da shi ranar girki na, bana ƙyashin cirewa in saya tunda dai alhamdulillah ina da su. Kuma shi ma yaya Bilal ɗin baya ƙyashin buɗe mana bakin aljihun shi. Wasu lokutan haka kawai zai ƙirgo kuɗi ya ba mu. Baya kuma bambancewa a tsakaninmu duk da cewa ni ina ɗaukar albashina, Amira ma kuma iyayenta na turo mata, amma hakan bai sa ya bambanta mu ba. Kashi biyu na sanya Balarabe ya siyo komi da ya kawo na ce ya ɗauki kashi ɗaya shi ma ya kai wa iyalan shi. Ya yi ta godiya har muka ƙarasa gida. Ya zagaya da sauri ya buɗe min murfin motar na fito, ya biyo bayana da ledojin a hannun shi yana ƙara wata godiyar. 'Yan aikin gidan na matuƙar girmama ni kamar yadda ni ma nake girmama su. Yawanci kowane abu ya taso kafin ka ji sun nemi Amira da ta kasance uwar gida. Sau da yawa sun neme ni sau 10, musamman idan wata buƙatar ce da ita wajen yaya. Ban taɓa ƙyashin isar da saƙonsu ba tunda Allah ya sa yana iyaka bakin ƙoƙarin shi wajen ganin ya kyautata wa mutane kuma ya taimaka musu. Me a ciki idan na taimaka mishi ya ci gaba da taimaka musu. Ranar nan Hasina wadda take mana wanke-wanke da shara ta ce tana ta faɗa Rahima ta taimaka ta yi wa yaya tunin kuɗin albashinta, ya ce zai bata da wuri saboda aikin da za a yi wa ɗiyarta a hannu, amma har lokacin bai ce komai ba da alama ya manta. Ta ce ita fa tana zaton kamar ba ta faɗa mishi ba. Dan da ta sake mata magana sai ta huta da faɗan wai ta takura wa mijinta. Na ce mata kawai zan faɗa mishi da kaina. Sam Ko sun kawo ƙorafi kan wani halin rashin kirki da suka musu, bana biye musu mu ci namansu. Yadda bana so a yi gulmata, ni ma bana yin ta wasu. A bakin ƙofar falon muka tsaya, na karɓi ledojin hannun Balarabe saboda nan ne iyakacinsu da gidan. Na tura kai na shiga falon. Ƙarfe 4 na rana ta gota da kaɗan. Allah Allah nake in dangana da ɗakina in cire yunifom ɗin jikina in watsa ruwa ko na ji sanyi a jikina saboda wani azababben zafi da ake zubawa yau. Zaune a falon yaya ne da Rahima sun yi jigum-jigum, sai wata Hajara cousin ɗin Amira da take yawan zuwa gidan. Na yi sallama suka amsa min cikin sanyin jiki. Sai na ji jikina ya ƙara yin sanyi, na ce musu lafiya kuwa? Hajara ce kawai ta iya amsa min, ta ce Amira ce ta faɗa ban ɗaki ɗazu, ana tunanin kamar ta samu ta yi ɓari. Sai na ji jikina ya ƙara yin sanyi, na ce subhanallah, ya jikin nata, sun tafi asibiti ne? Ta ce a ai family doctor ɗinmu ta zo yanzu haka tana ciki tana duba ta. A raina na ji abin bambara kwai, na yi tunanin idan aka samu akasi irin haka asibiti ake garzayawa, amma sai na kama bakina na shiru. Na shiga ɗaki na canja kayan jikina na koma falo na bi layin jiran fitowar likita. Ban yi mintuna 10 da zama ba sai ga likitar ta fito, duk muka tashi tsaye. A shekarance za a iya cewa za ta yi shekaru 40 da wani abu. Ta kalli yadda muka yi cirko-cirko cikin jimami ta ce, sai dai haƙuri, amma cikin ya zube saboda tsabar buguwar da ta yi. Hajara ta hau lallami da salati cikin kuka, shi kuwa ya shiru yayi kawai yana kallon likita. Sai dai daga ganin yadda idanun shi suka kaɗa suka yi ja, ka san cewa zancen ya shige shi sosai. Ban san a wani shafi nake ba, na bakin ciki, jimami ko tausayi. Rahima ta kama ƙugu ta fara karkaɗa jiki cikin tsiwa. Allah sarkin baiwa, wadda aka ɓullo da ita kuma kenan, ko dai kuka sani nan gaba ma zuwa za a yi a ce ta haihu an sace mata ɗan. Cikin nuna alamun gajiya ya ce Rahima, amma bai ƙarasa faɗa ba kamar wadda maganar ta kakarewa. Da mai hankali ce da kuma da masifa ba ta rufe mata idanu ba, da ta fahimci warning ɗin da yake tattare a cikin muryar shi. Maimakon ta yi shiru sai ta ci gaba, ai wallahi kai ma taɓewar basira ce ta same ka. Wadda aka tabbatar ma da cewa ba za ta taɓa haihuwa ba, ita ce za ta zo rana ɗaya ta ce wai tana da ciki. Yau cikin abin banza ne ko kuwa a ruwa ake shan shi? Aikin banza, an rasa ƙaryar da za a yi sai ta ciki. Ai wallahi dama jiran ranar da za a haife muke yi, mu ga uban abin da za a kawo a ce an haifa. Sai kuma aka ƙare a ɓari an kira likitar bogi ana wani kukan ƙarya saboda an maida Musa karkaru. To mun san komai ai walla, kuma idanunmu ba a rufe suke ba. Ai kuwa sai Hajara ta shaƙa nan da nan ta manta da kuka da salatin da take, ta ce su waye kike cewa masu yin ƙaryar ciki? Ta ce ba ga kunan ba maƙaryatan banza da na wofi. Hajara kuwa ta ce ke in ana zancen ciki ma har kin isa ki magana, ke da ko ɓatan wata baki taɓa yi ba. Idan fitsari kaza banza ne kaza ma ta yi mana mu gani. Wai ai sai Rahima ta hau ihu tana yi har tana haɗawa da buga ƙafa a ƙasa. Ai wallahi na gode wa Allah tunda abin bai kai ni ga yin ƙaryar ciki ba, kuma lafiya ta lau ina kuma da amfani, ba ci nake na kasayarwa ba. Hajara ta ce idan abin haka ne ya sa ke ba ki taɓa yin cikin ba? Nan da nan falo ya rikice da hayaniya kamar za su ba hammata iska, sai da yaya ya tsawatar musu sannan da ƙyar Rahima ta wuce ɗakinta tana ci gaba da zage-zagen. Ya juya ga likitar, likitar haƙuri ta yi ya bata, ta yi murmushi ta ce babu komai ai. Ya tambaye ta ko nawa ne kuɗin aikin da ta yi, ta ce ai kuɗinta suna cikin albashinta. Hajara ta taka mata tana mata sallama ta tafi. Suna fita ya yi ɗakin Amira, na bi bayan shi, tana kwance a kan gado tana bacci. Idan ba faɗa maka aka yi ba, ba za ka taɓa cewa mai jinya ce ba wadda ta yi ɓari. Babu wani alamar wahala, alamun rashin jini, babu alamar cuta ko kaɗan a tattare da ita.
Ni dai na taɓa bakina a cikin raina, sai me idan ta yi ƙaryar ciki? Wannan ai matsalar ta ce ba ta ba, matsala ta ita ce matsalar da ke tsakanina da mijina a yanzu. Na samu kujera na zauna a nan, babu mai mm ko mm a cikinmu. Na kalli yadda ya dafe kai a zaune, har yanzu kayan aiki ne a jikin shi, bana tunanin ko sallar la'asar ma ya yi. Na ɗan gyaran murya na ce, "Yaya, ko za ka je ka canja kayan jikinka ne? Zan kula da ita kafin ka dawo. Ka yi sallah ma kuwa?" Ya ɗaga kai a hankali ya kalle ni kafin ya girgiza kai, tausayin shi ya cika min zuciya. Na yi takaicin cewa yau da ranar da ba ranar girki na bace. Da na faranta mishi rai ta yadda zai manta da kowa da komai. Na ce, "Ka je ka yi to sai ka dawo." Babu musu ya tashi ya bar ɗakin, ni kuma na ci gaba da zama a nan har Hajara ta shigo ita ma. Zuwa can Amira ɗin ta tashi daga barci, muka matsa muna mata sannu. Hajara ta taimaka mata ta tashi zaune, na mata a jiki, ta amsa tana wani yamutsa fuska. Ban ƙara ce mata komai ba sai wani kallon da na jefa mata wanda ya sanya ta shiga taitayinta a take. Ita ta san ni ba sakarya ba ce, kamar yadda na san ita ma ba sakarar ba ce. Na fahimci ma'anar kallon, ta fahimci ma'anar kallon da nake wurga mata sarai. Nan na bar su na wuce ɗakina. Washe gari kuwa haka aka yi ta zuwa dubiya da jaje. Janan da yaya ma sun zo. Bayan sun duba ta muka nutse a ɗaki ni da Janan. Tunda ta zo take bina da kallo cikin alamun tambaya. Na san hakan baya rasa nasaba da yadda ne wuri-wuri na canja kama. Muna shiga ɗaki kuma ta fara watso min tambayar lafiya, na yi rashin lafiya ne ko me? Na zauna a gefen gado ina kallon ta. "Lafiya ta lau mana, me kika gani ne?" Ta ce, "Ban gane ba, ba ki ga irin ramar da kika yi ba ne, kin kuma ƙara yin baƙi." Na daga kafaɗa ta sama kawai, halin rayuwa kenan, dama yau daɗi gobe maɗaci. Ita ma ta zauna a gefen gadon tare da dafa kafaɗa ta, ta ce, "To Allah ya kyauta, amma don Allah ki kwantar da hankalinki, kada ki saka wata damuwa da bata kai ta kawo ba a cikin ranki, ki janyo wa kanki wata cutar, komai zai zo ya wuce." Na gyaɗa mata kai a hankali, sanin ba za ta ji komai daga bakina ba ya sa ta kawo min hirar wajen da take yin internship. Duk mun kusa gamawa, nan da watannin da ba su fi 3 ba za mu gama mu zama cikakkun nurses. Daga ƙarshe ma dai muka fita ni da ita. A mota ta wata madaidaiciya Lexus ce ruwan toka da mijinta ya sai mata, da yake ta riga ta iya motarta tun kafin ta yi aure, ita take kai kanta ko ina, yanzu ma ita ta kawo su da yaya. Gidan yaya Hafiz muka je, matar Hauwa ta karɓe mu da fara'arta. ‘Ya'yansu maza biyu mace ɗaya suka zagaye mu suna mana sannu da zuwa. Da yake lokuta da dama suna leƙo mu, amma zumuncinsu ya fi ƙarfi da Amira. Amma muna gaisuwar mutunci da ita. Bayan mun ɗan yi kamar mintuna 20 haka, muka musu sallama muka tafi, muka nutsa cikin garin Abuja. Shiga gidan wannan, fita gidan wancan, yawancinsu duk gidajen ƙawayen Janan ne, wasu kuma gidajen 'yan uwansu ne. Sai da yaya ta kira ta akan tana jiranta sannan fa muka juya. Bayan sun tafi na koma ɗaki na zauna ina jiran a kira sallar magariba. Na san yau idan na kwanta sai na yi ciwon jiki saboda yawace-yawacen da muka sha. Kwana biyu komai ya natsa, komai ya koma yadda yake. Mun ci gaba da gudanar da rayuwarmu kamar da. Amira ma ta warware ta karɓi girki abinta. Ranar Alhamis, ranar sati na ɗaya da zuwa Suleja, abubuwa suka da dama sun ragu. Ina kuma ganin canji sosai a tattare da yaya. Ya sauko sosai tunda yanzu ma mukan zauna mu hira a cikin raha, mu ci abinci tare, duk da lokaci zuwa lokaci yakan ɗan janye jikin shi, amma ba na ƙorafi. Aikin rana na yi yau, kafin in tafi na yi miya na ajiye a ɗakina. Don haka ina dawowa na dafa kuskus muka ci a matsayin abincin dare. Yau ko hirar da ake yi ban tsaya ba. Ina mai da kayan kicin ɗakina na wuce na yi shirin kwanciya bacci. Na musu sallama na faɗa ɗakin yaya na kwanta.
Ina kwanciya barci ya ɗauke ni. Yau wuni muka yi a kan ƙafafunmu, saboda haka jin jikina nake kamar wadda aka yi wa dukan tsiya. Ban damu da jiran yaya ba, kamar yadda na ce mun ɗan koma normal ne, amma ba duka ba. Duk da haka 'yan damuna hakan yana damuna, amma ban bari ya dame ni sosai ba. A cikin barci na ji shigowar shi ɗakin, da alama yau hirar ba ta yi tsayi ba, tunda ko cikakken minti 10 ban yi da kwanciya ba. Ina jin motsin shi a cikin ɗakin, da alama shirin kwanciya bacci yake, amma saboda tsabar gajiya na kasa buɗe idanuna. A hankali na ji an zauna a gefen gadon, tattausan hannu ya shafo gashin kaina zuwa gefen kumatuna. Wata siririyar murya na ji take kiran sunana, amma daga can nesa nake jiyo muryar kamar a cikin mafarki, yana "Naila baby." Uhun kawai na amsa, amma na kasa ɗaga idanuna. Aka sake kira na wannan karan. Don haka ne ƙoƙari na buɗe idanuna da ƙyar kuma a hankali. Ban san me zan ce ba saboda na kasa bambance tsakanin mafarki da kuma farke. Shin wannan ma na ɗaya daga cikin mafarkan da na saba yi ne ko kuwa da gaske ne? Ba kamar sauran mafarke-mafarken da na saba yi ba, kamar su ɗin ne dai, amma ya bambanta. A maimakon na ga inuwar mutum da na saba gani, wannan karan sai na yi ido da ido da yaya, wanda ya saki wani tattausan murmushi lokacin da ya ga na buɗe idanuna mun haɗa ido da shi. Na ɗan ƙifta idona alamar mamaki ne ko mafarki nake. Ya ƙara shafa gefen fuskata ya ce, "I love you baby na." Mafarki, kar ki damu, mafarki ko rashin mafarki hakan ba abin damuwa ba ne. Yaya ne mijina nake gani zaune a gabana yana furta min abin da na jima ban ji daga gare shi ba. Sanyin da ya mamaye ƙirjina a wannan lokacin Allah ne kaɗai ya san iyakar shi, sai dai barcin da ke cikin idanuna ya rinjaye ni, da ƙyar nake dan ban iya ɗaga idanuna da suke komawa suna liƙewa kamar ana jona su da maganaɗisu. Na dafa hannun shi da ke kan kumatuna, yaya na samu na furta hakan a hankali kafin barci ya sake ɗauka ta. Hakan bai hana ni jin ɗumin da leɓɓan shi suka haifar a kan goshina ba, ban kuma ɗaure murmushin da ya subuce min ba duk da baccin da ya fi ƙarfina. Kiran sallar farko a cikin kunne na, na buɗe idanuna a natse a hankali, kuma abubuwan da suka faru a daren jiya suka fara dawo min. Tunanina ɗaya a lokacin, shin mafarki ne na yi? Sai dai daga jin ɗumin jikin da ya kamo ni ya rukunkume ni baya kamar wadda yake tsoron a ɗauke mishi ni, ina tantamar idan mafarki ne. Murmushi ya fara ƙoƙarin subuce min. Wani irin sanyi, aminci da salama da na manta rabon da in ji kwatankwacinsu suka dinga kwarara suna shiga cikin zuciyata. Mara ta cike take tam da fitsari, dalilin da ya tashe ni daga barci ma kenan, amma na kasa zame jikina daga nashi, sai ma ƙara lafewa da na yi a ƙirjin shi ina bugun zuciyar shi. Mun jima haka har zuwa lokacin da ya farka, sannan na ɗaga kai tare da ƙoƙarin zame jikina daga nashi, wanda sai a lokacin ne ya sake ni. Sauka na yi daga kan gadon na shiga banɗaki. Bayan na gama abin da zan yi, alwala na ɗauro sannan na fito. Ina fita shi ma ya shiga banɗakin. Na gyara jikina tare da fara nafila kafin lokacin sallah ya yi. Ina jin lokacin da yaya ya fito shi ma ya shirya ya fita zuwa masallaci. Ce uwa, a nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects nake ce muku bisalam, mu kwana lafiya.